Reading Secret 7B, sirrin yadda za a karanta Turanci na bakwai, B ɗin na bakwai kenan. Kuma har yanzu muna nan a cikin vowel sound A, sautin wasalin a spelled O, inda za ku same shi an yi spelling ɗinsa, sautin A ce, amma a spelling ɗinsa an yi spelling ne da a zahiri da O a wurin spelling. A cikin ga misalan kalmomin da suke ɗauke da waɗannan wannan sautin A ce, amma a rubuce a wasalinta za ku ga O ce a rubuce, amma a karantawa, pronunciation, za a karanta ta ne a matsayin A. Kamar misalin kalmar come, ba cewa za kar ki ce ko kar ka ce come, come za a ce, come, come, sun, sun, done, done, money, money. Ai an gani kowacce inda sautin wasalin yake, na ja masa layi a ƙarƙashin sa, a ƙarƙashin wasalin. Brother, brother, nothing, nothing, mother, mother, cover, cover, lab, lab. Kar ki je ki ce love ko ka ce love, lab ake cewa da Turanci, lab. One, one, none, none, among, among, Monday, Monday. Kar ka ce Monday ko ki ce Monday, Monday. Sometimes, sometimes. Duk an ji a ce. To yanzu kai ma ko ke ma ki karanta wannan don in ji kin karanta daidai. Ki ɗau hotonsa kina karantawa ko kana karantawa, ka turo min domin in ji kana nuna kalmomin, in ji ka karanta daidai. Sannan kuma idan kana buƙatar ma'anonin wasu kalmomin da baka sani ba ko baki sani ba, get their meaning via private, to ki tuntuɓe ni ko ka tuntuɓe ni ta private domin in gaya maka ma'anonin wannan kalmomin. Domin hadafin wannan ɗin dai ba hadafin gaya ma ma'anoni ko gaya miki ma'anoninsa ba ne, hadafinsa shine koya maka yadda in ka gani zaka iya karanta su ka karanta daidai. Domin baka karanta daidai ba, saƙonka ba za a karɓi saƙon daidai ba.